من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. قال الراوي، mai ruwa ya ce da mu, wa kana al-mudallabi, hide mudallabi ashadda ahla zamanihi ba'san, a zamaninsa ba mayaƙi irinsa. Abinda ake nufi da ba'san nan ne?
Falamma sami'at zalika.
Kai kace kasan bai kace.
Eh, shafi 20 na 20, shafi na 20.
Shafi na. Qala rawi, mai ruwaya yace, falamma sami'at zalika min al-hajj, yayin da ita Salma ta ji wannan murya daga mai kururutawa, alimat bil hamli, ta gane cewa lalle ta ɗauke ciki. Wa bara da Hayiman, ta baiwa Hashim labari bizalika, da wannan murya da mai kururutawa ya kururuta mata. Qala rawi, mai ruwa ya ce da mu, summa inna Hashim, sannan Hashim dan Abdul Muttalibi, aqama bil madinati, ya zauna a birnin Madina ayyaman qalailu, kwanaka yan kaɗan ba su da yawa, hata ita har amr Salma, har yayin da lamarin Salma ya ɗaukaka bilhamli, na cewa an san ta ɗau ciki. Summa azama, daga nan Hashim yayi azama ala sabari, zai yi bulaguro ila gazati Sham, zuwa ga wannan fatauci na Siriya, dama nan yayi niyya zai je. Wa usa zawjatuhu Salma, yayi wasici ga matarsa Salma 'yar Amru, 'yar kabilan Nijariyawa. Wa qala laha, yace da ita Salma, inni qad uda tukil wadi'atu, haqiqa na baki ajiyar ajiya allati audaha Allah ta'ala li Adam, shine ajiyar da Allah ya bada ita ga annabi Adamu alaihi salam. Wa Adamu, shi ma annabi Adamu, audaha, ya bada wannan ajiya li waladihi, ga ɗansa annabi Shitu alaihi salam. Wahidihi ma annabi Shitu audaha, ya bada ajiyar wannan haske li waladihi, ga ɗansa Anushu. Walam yazalu, busu gushe ba, ya tawara suna gadayya wannan haske min wahidin ila wahidin, daga ɗaya zuwa ɗaya, wa min jaddin ila jaddin, daga wannan kaka zuwa ga wannan kaka, hata wasala ilaina, har wannan haske yau ya sadu da mu zuwa gare mu, in ja Hashim. Wa ana usiki, ya ke Salma, in ji Hashim ya ce ni ina miki wasici bi an ta hafizi, ki kiyaye wannan haske. Wai za a ce da bihi, yayin da lokacin haihuwan wannan yaro ya zo, wa ana gaiban, idan Allah ya sa bana nan, fal yakun indaki, ya kasance wannan haske a nan gare ki, bi manzilatil hadaqi min al'aini, kamar ya zama ƙwaya ce ga idaniya, wa ruhi bainal jambaini, ko ya zama tsakanin matsayin rai ne tsakanin haƙarƙari guda biyu. In ƙadarti, idan ma tana da kina da iko Allah ta rawo ainun, in dai wani idaniya kada ta ga wannan yaro, fa ba ali ki aikata, fa inna lahu husada, wannan da da zaki haifa Salma, in kin ta haihuwa yana da yawan masu hasada, wa ardadan, yana da yawan kihiyoyi makiya, wa shaddin nasu adawatan lahu al yahud, amma wanda suka bi tsananin nuna adawa da kiyayya zuwa gare shi babu kaman Yahudawa, dan Yahudu yana adawa ne ga wanda ya imani da Allah, to yaya annabi? Qur'ani yace la tajidanna ashaddan nas adawatan lil ladina amanu al yahuda. To kaga in mutum yayi imani ma Yahudi yana kinsa, to yaya kuma annabi? Wa qara'ait, haqiqa Hayyim yace Salma, kin ga abin da ya gudana majara bainana wa bainahum fi kidabatiki, kin san irin rigiman da muka yi tsakanin neman aurenki. Wa illam arji min safari, idan kuma Allah bai sa na dawo daga wannan bulaguro ba, fal yakun indaki, ya zama agunki.
Mahuzan abin kiyayewa ne, mukarraman abin karramawa, ila an ya tarara har izuwa ga yaron nan ya kai matsayin girma. Idan yaron nan ya girma, wa mili ila larami, ki ɗauka ki gaye gurin dangin mahaifansa, ki gaye ɗakin Allah nan inda umumati, nan gurin ammomin sarafanansa. Fi dar izzati, yaron sai ya zauna cikin gidan buwaya wa nasaratin da taimako. Idan da ya girma ya kai matsayin ya mallaki hankalin kansa, a kai maka. Wannan kuma abin da ake nuna maka a nan, kar a bar yaro a gaban mace. Eh, kar a bar yaro a gaban mace. In dai yaro ya mallaki hankalin kansa, ko da rabuwa aka yi, ko uban rasuwa ya yi, to kar mace ta riƙe. In dai akwai dangin uba, a ɗau yaro a kai dangin ubansa. Barin yaro a hannun mace, da za a bari da daraja, da an bar Muɗallabi a hannun Salma 'yar Amru, 'yar ƙabilar Nijariya ba. To amma aka ce daga yaran ya mallaki hankalin kansa, ɗauke ki kai ɓangaren ubansa. Yau da kaga ana higa wahalhalun da ba iyaka, wannan ne ya kawo. Yarinya ko yaro idan an rabu da mace, Allah ya kaddara rabuwa, to sai ga mace ta ɗauki yarinya ta riƙe. Idan yarinya ta kai munzalin aure kuma ta dinga wahala da kanta, ya ta isa aure, na rasa yadda zan yi, da dangin ubanta take ta ya wahala. Ba inda aka ce uwa ta aurar da yarta, babu shi a Ƙur'ani. Amma ka kula sosai, sai ga uwayen duk sun gigece, aurar da ya yana hannun uba. Ko ba inda aka ce uwa ta yi wa ɗanta aure, sai dai idan uban ya rasu, yaron ya zama maraya, wannan ma aurar da yaron yana dangin mahaifansa. Amma yanzu mun bar sunna, za ga mace za ta ce ni ina da yaro nan zan aurar, yaron da ba ke za ki riƙe ba da dangin babansa, kika yi can dangin babansa. Yarinya da tana da dangin ubanta, kar mace ta riƙe, a kawo ta dangin ubanta. Idan yarinya ba ɗauke ta an kai ta dangin ubanta ba, sai ya kwaɓe kuma a ɗauka kawo dangin ubanta. Wani magana ne cikin wani magana. To sai ya kwaɓe, sai a ɗauka kawo, kuma lokacin da gyara ba zai amfani ba. Da dangin uban take, ai ba zai ma ɓace ba ko? To kaji shi kuma yaro an bari a gaban mace, yaro ya lalace, lokacin da aka kawo dangin uban ma ba daraja ai. To wannan shi ya sa Abdul Muɗallabi Hashim ya ce in yaron nan ya girma, ki ɗauke yi ki kai shi dangin ubansa, saboda a Maka akwai sadaukai 40. Allah ne zai ba Abdul Muɗallabi kariya. To amma ganin dangin nasa, Yahudu da Nasara ba za su sa rai da za su cutar da yaron ba, saboda ga kariya na zahiri banda na baɗini da Allah ya ajiye shi. To wannan shine dalilin da yasa ya ce a kai can. Sun maƙala laha, sai Salma ta ce da Hashim, samitu, duk wannan maganar da kai Hashim na saurara, wa ɗatu na ji ma ƙulta laka na abin da shi Hashim ne ya ce samitu, kin saurara abin da na gaya miki, wa ɗatu kin bi ma ƙulta laki na abin da na gaya miki. Qalat, sai Salma ta ce na'am ƙwarai, samitu na ji wa ɗatu na bi, walaka indi kullu ma sa'alta, duk abin da ka roƙan Allah ya da zaka samu a gona. Wala kada sai dai haƙiƙa a wajata ni ka ji min ciwo bi kalamika da wannan zance naka, wa azaita ni na ji raɗaɗin ciwo bi nuɗi da wannan huruci naka, wa ana aman duk da haka cewa ni in ji Salma as'alallah ta'ala, ina dai roƙon Allah an yarda da ka salimin, idan Allah ya sa ka yi bulaguran, Allah ya maishe da kai gida lafiya. Ƙala rawi, mai ruwa ya ce da mu, su makaraja Hashim, sai Hashim Allah ya fito da shi, wa zahabahu da jama'ansa, wa kuhu da ɗan uwansa Almuɗallib. Wa ƙala lahu ya ce, ya bani abi, ya ku ‘ya'yan babana, yana nufin su Naufalu, yana nufin su Abdulshams, su ne ya bani abi wa ashirati, ya ce ya dangina min bani Lawi, daga ƙabilan bani Lawi ɗan Galibu. Inna lamauta, haƙiƙa dangina kun ga ita mutuwa, labudda minu, ba makawa, Ga duk wanda ya zo duniya zai game da mutuwa. Wa ana musafirun anku, sai dai gani nan ni na yi niyya zan yi bulaguro an kun gabarinku. Wala adari, sai dai ban sani ba, a ana rajun ilaikum, shin idan Allah ya sa na yi bulaguran nan zan dawo zuwa gare ku da kuma ido biyu amla, ko kuma na tafi kenan ba za a dawo ba? Wa ana usikum, dalilin wannan ya sa ma gahi ina muku wasici. Wa iyyakum, na hore ku fa, wa tabarau, ku daina rarrabuwa, wa shattati, ku daina zama ɗaya ɗaya, fata zahabu hami'atukum, daraja ku, kiman ku zai tafiye, wata qalla qimatukum, idan kun rarrabu kiman ku zai karanci, wata hawan miqda, za a walakanta daraja ku inda muluki, a gun sarakuna, wai da mawafi kuma dami, mai tsammani ma zai yi tsammanin zai cutar da ku, amma ba komai ne sanadi ba, rabuwar ku. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake gaya mana alqur'ani, yake cewa kar mu rabu. In mun rabu ba ta samu riba ku gaba ɗaya, ƙarfin ku zai tafi. To ba a san rabuwa, duk yadda za a yi kar ku rabu. Idan darajar gida zai ragu, to daga rabuwan ƙananan rabuwa ake gane rabuwan darajar gida har zuwa babban rabuwa. Daga zaran a gida kun kai ku uku ko huɗu, duk lokacin da ƙaninku ya ce ni a raba aban gona na, zan fara noma na, to darajar gida fa ya fara zubewa. Eh, idan kun ware kun bayi nomansa, ana nan ana nan, wannan zai ce ni ma a raba ni aban gona na. Idan wannan ya rabu, to in Allah ya yarda nan gaba makiya za su fara nasara a kanku. Za ka ji munafukai kuskus sun fara zuwa, "Ah, kai wannan naku ma da kuka rabu da kai da shi, me ya baka?" Ya ce ga gun da ya bani. Ya ce ta ai gonan na ubanku ne na ku duka. Yi mana, ai ya cuce ka, ai kayan baya za ka tayar masa kurin ya bar ma gonanku. Kana ga zai bani a tun ba zai baka, ce za ka yi karansa mana. Me ya ja wannan? Daga rabuwan a ware gona za a fara haka. Ya za in dai kun kai ku huɗu ko biyar, kar ku yadda ku raba gona in ba dole ya zama ba. Idan ana so mutum za a ba shi gonan, in an raba ma dai kanku ya haɗu, amma dai aka fara cewa za a ba wane gona, wane gona, to insha Allah kuma darajar gida ya fara zubewa. Idan kuma gida ne guda ɗaya babanku ya bar muku, zama ne irin na maraya ba na ƙauye ba, kuna zaune a gidan, wannan ya ga ya fita, wannan ya ga ya fita, iyar ku tana gida, aka ce a raba wannan gidan. To raba kayan gado wajibi ne, amma dai daga ran da aka raba gidan kuma kan mutanen da gidan ya dare. Inda dama ku haɗa kanku, wane eh yanzu wannan gidan namu idan mun raba shi ya zama ba mu da jigo, ba jigo, kowa ya je ya yi yawonsa, in ya zo ga gida mu shiga babban gida mu zauna. Gida dai mun san na wane ne da wane da wane a cikinmu, duk babban gidanmu wanda Allah ya hore masa aiwa gidan kuɗi. Idan aka yi wa gidan kuɗi inda haɗin kai, to yi kenan a gidan an bar wa wane, ko kuma mun yi wa gidan kuɗi mun bar gidan sadaka, mu shiga mu zauna, kar ku raba wannan gida. Duk wanda ya je wani gunsa ya dawo zai ce ina za ka wane, ya ce zan je garinmu, yanzu zan je gida. To wannan gidan da ba raba ban ka zo kai ga ko ba iyarka ko ba babanka za ka samu nutsuwa.
Insha Allah.
Amma ga garinku wannan gidan an katanta nahi, wani ya ɗau shago, wani ya ɗau ciki biyu, wani ya raba, alƙali ma ya higa har ya ɗau kai hide shi ma. Nan ga waɗanda ka tayi da jakanka a Legas ka zo a gidan wa za ka sauka? Sai ka zo ƙofar gidanku da jaka sai ka yi turus. Yaya ce a ta yi gidan raba ka sani ba na mutum ɗaya ba ne. Wai da higa zan ya ce ai an toye wannan ƙofar da ka sani ai. A ƙofar nan ta babban gida an toye ai. Yi mana yi wani abin da ma ya toye ya fidda ƙofarsa ta can ya kawo matansa ya sa? Kana zuwa za a gani kuma ka sake waiwayawa akwai ɗan shagonku da za ku zauna. In babanku yana nan kuna zama waje nan kuma da kawai har an sa kayan tireda. Ba wannan shagon. Wani banɗaki kuma da ka sani wanda in baƙi sun zo babanku zai sauke. Shi ma wannan banɗakin amma da yi garejin mota. Sai ka yi cako-cako nan gaba kuma yanzu mutanen gidan nan za su iya haɗa kansu. To iya za ku dinga haƙuri duk mutumin da aka ce babba ya kauce a gida. To inda dama a yi wa gidan kuɗi a biya, ko a bar wa babban gidan duka, ko kuma idan aka yi kuɗin Da babban da a taru a raba gida, gida ya zama hubusi, duk wanda ya sani in ya tayi ya shigo gida a zauna. In a ƙauye ne fa kuka raba gonakanku kakaf, wani an baye gonan kaza, wani ma an ware shi, wani ma an ware shi, an gama. To nan gaba kuma na ga wani irin zumunci za ku yi nan gaba? Ba wani zumunci ai da za ku yi, babu shi. To yi ya za idan babanku ya rasu ko iyarku ko babanku da ƙannanka, ka ɗau haƙuri duk gonan da ake nomawa a noma. Kai wan in Allah ya baka wani alkhairi ka ce wani eh wannan gonan na jama'a ne, ga ɗan wani abu da Allah ya bani wani ɓangare, sai ka sai wani gona daban, wannan a barwa gado. Nan gaba a haɗa kan mutane. In ba haka ba kuma wani abun ka saya, ka duba kai wani gida a gefe daban, wannan gidan a barwa ƙannan, sai ka tara su daga kuzo, tunda dai gidanmu ne na gado ba za mu iya ba, ni babban na haƙura na bar muku, da wane da wane a raba, amma a bar mana ɓangare kaza, duk wanda ya zo a danginmu zai shiga gidan. Duk lokacin da a gari ba gida fa dangi ya rabu fa. In dai ka je gari ba gida, wallahi ba garinku ba ne. Ku kula da wannan. Kuma duk kana zaune a ƙauye babanku ya bar wani abu, duk lokaci ɗaya kun taru kun siyar, nan gaba ban san abin da za ku zauna ba. To da daɗi da babu daɗi a gida idan an zauna mutum ɗaya da ƙannansa 10, kar ku yi sauran rabuwa. Munafiki a wannan rabuwan zai samu ƙofa ya shige ku. Nan gaba ko ba ku da daraja, ba ku da komai, daga zaran wani ya tayi zai je ya ƙaran ku, ba komai ne ya kawo muku ba, wannan rabuwan ne. To ya kamata a dinga kula, a kiyaye, a haɗa kai. Rabuwa ba alkhairi. Mu ma musulmin Nijeriya ba rabuwa ne yasa Yahudu da Nasara suka yi ga cikin mu ba. Inda ba mu rabu ba, Yahudu da Nasara ya yi ga cikin mu. To bayan wannan dai a duba a gani, yanzu ga mu nan muna zaune da ku a nan. Ga garin Arewa masallacin su guda ɗaya ne. Daga zaran masallaci ya zama biyu uku a garin, ka samu haɗin kai? Nan da muke zaune a nan garin masallacin mu uku ga ɗaya. Nan muna karatu can juma'a, in aka ce nan juma'a akwai haɗin kai? Kuma nan da muke zaune a masallacin nan, gardin da yake gabar da gari zai zo, ne yamma da gari zai zo mu cika. To kuma aka ce an ware wani ma da masallaci, wani ma da masallaci, da an koma gefe, wannan haɗin kan akwai shi? Ai babu shi. To sannan ga gidan mahaifinmu nan, haka ne? Ya rasu ya bar mana gidan, gayi nan muna zaune, matansa suna zaune a gidan, Allah ya karɓi ran ɗaya, akwai matansa biyu suna gidan, danginmu da ‘yan uwanmu sun zo a nan za su sauka, idan ba gidan sai yaya? To yanzu abin da muke nufi, duk da Allah ya ba mu kuɗi, gidan za a yi wa kuɗi, sai na raba dangi gaba ɗaya sadakar, duk wanda kuma mace ne kowa ya aka saka gidan ya zama hubusin danginmu, kowa ya samu yana da matsugunni. Haka ne? To yanzu an kacancana gidan mun raba shi mun koma ya zama ɗan ƙarami. Ni na ce ma nan gidan bai ishe ni ba, bari in je kiri kasuwa na yi gida na ba kar gari ba. Yanzu sai ƙarfe 8 ko 9 zan zo nan karatu, malam ɗin ya zo ne? A malam bai zo ba, sannan hu a ɗauke ni da babur ka zo nan kuka da muka yi karatu. Ka cancana gidan babanku kuma sai ka koma can kiri ka san maka zauna. Kai yaya ka gani? Akwai tsari? Ko kuma gararen da kuna zaune a nan aka ce to aka maka layin ce ai malam a can yake kwana ya sannan ya zo nan. To me matsayin ma ce a to shi ka san gidan an riga an rarraba, daraja ne da Allah. To yi ya sa duk abin da haƙuri bai bare yin haƙuri ba zai yi abin ba. Eh, duk mutumin da ya riga da danginsa aka yi ga cikin ku, aka raba muku gida ko aka raba muku gona ko aka ware wani a gefe, to kar ka ce daraja za ku yi, tawayan darajan ku, sanadiyar tawayan darajan ku ya bayyana. A dinga kiyayewa. Eh, mutum magani ne ko ba naka ba ne. Eh, Hausa kuma suka ce naka sai naka, naka sai naka. Mutum kuma magani ne, wanda bai sani ba ya san wannan mutum magani ne. Duk yadda za a yi, ba ma dangin naka ba, ɗan unguwanku ma in zai ta ya bar unguwanku kar ka yadda. Ran ba za ka san wani tawayan ba, wallahi sai ya tashi. Ai duk ɗan adam ɗin duniya, bari mu gaya muku da ga wanda ba su da amfanin ma tukun. Kaddara makwacinka ɓarawo ne, haka ne? To in yana zaune ɓarayi ba za su ma sata ba. Jama'a, idan sun zo sai a ce yaya, in aka haɗa baki da shi sai a ce wane yana gida kusa da shi. Saboda shi wannan ɓarawon ne ya sa ba za a ma sata ba, kaji ɗaya. Idan makwacinka wani ɗan iska ne tantiri, Mashayi masu shaye-shaye ko ba za su rena ka ba. Yaya ya ce kai yaya makoshinmu ne fa muna tare da shi a nan. Hausa suka ce ana riƙe mahaukacin kare saboda mahaukacin karen wani. Da nake ce muku mutum magani ne. Ko mutum shaye-shayen nan na zamani yake yi, idan wani zai muku rahin kunya, kai man ka saki mahaukacin karenka saboda mahaukacin karen wani, sai a zauna lafiya. Yanzu nan za ga ya zare arda yana wasa kirat, ya ce mu dama kaza kaza. To wannan mai rahin kunyan, saboda kallon wannan mai rahin kunyan zai sa a zauna lafiya. Nawa muka samu? Idan makocinka munafiki ne, duk wani munafiki zai ma munafurci, sai ya ji tsoron makocin naka ya fasa yi mana. In ya zo yana so ya munafurci, sai ai munafiki ne yake fallasa shi. Ai yau kai da ba munafiki ba ne, kai saka san munafiki ne? Ai munafiki yake fallasa munafiki, kamar yadda Qur'ani ya faɗa ba ya ja mana al munafiquna wal munafiqati.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Wa'ada Allahu.
وعد الله المنافقون والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
To kaji Allah ya ce al munafiquna wal munafiqati ba'ruhum min barin. Wannan karatun da muke a nan, in munafiki zo, wallahi ya san munafiki nawa ne a nan, haka kurin zai da ido. Ko ba gaya masa aka yi, wahayi ne na shedan. Wa inna shayatin la yuhuna.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم.
Daga ya zo nan ya sani, idan ya haka ya haka, wallahi ya sani. Shi ba ce masa kai wani munafiki ba ne, kuma ba sani ba, amma billahi ladhi yana kallo ya sani. Mumini mai tsoron Allah a cikin nan nakun ya ga mumini hima ya sani. Allah ya yarda da kowanne cikin ikonsa. To idan wani munafikin ya zo zai ma munafurci, idan makocinka munafiki ne, a dalilin wannan ma sai a samu kariya. Shi yasa duk wanda Allah ya ɗauka ya gama ka da kai, Hausa suka ce mutum magani ne. In Allah ya gama ka da mutane, sai ka nemi maganin mutanen ka jiƙa. Idan ka jiƙa, ba su za su sha maganin ba fa, kai za ka sha maganin mutanen. Kun san maganin mutanen? Haƙuri, jiƙa ka sha. Sai ka yi haƙuri ka zauna. Duk lokacin da taro ya kai haka, duk mutumin da ka sani za ka zauna da shi, za ka zauna da ɓarawo, za ka zauna da maye, za ka zauna da ɗan iska, za ka zauna da nagari. Idan ka ce sai da na kirkin zan zauna, to kai kaɗai za ka zauna. Kai ma kuma kanka da halinka, yadda kake haƙuri da halinsu, to haka ake haƙuri da halinka. Mutum, Hausa suka ce wani sai da wani. Amma ka ce ba za ka yi haƙuri da mutane ba, aini ni ban yadda da wannan ba, to kai kaɗai za ka zauna. Allah kuma haka ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi, na'am.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Gaba kaɗan dai.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يكذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده.
Wa in yakzulukum. To gaban zai ce wa alallahi.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ka dogara da Allah. In ba haka ba, ai ba yadda za a yi a zauna. To a yi haƙuri, wannan munasiya na muku a dunkule, kar a rabu. In an rabu, asiri zai tono. Na biyu kuma mutum magani ne. Eh, ba za ka ga ranar mutum ba sai ran da babu shi. Amma zan da za mu gaya muku mutum magani ne, bari ka ji a gaya ma abin da baka sani ba. A gidanku idan akwai mahaukaci ɗaurere, in kana da mahaukacin da yake ɗaure a gidanku a turu, ba mahaukaci ba ne? To kullum an tambaye ka wane ya ce ga ina muna fama, ran da ya mutu kuma sai ka ji ba daɗi. Mahaukaci ne a ɗaure a turu a gidanku, kullum hankalinka a tahe, in ka saka zai bugi wannan, zai yi kaza, ka zo ka gyara shi yayi kayi ka kwahe. Wallahi ran da ya bar duniya Sai ka ji ka samu wani na ƙasa. Duk lokacin da gidanku akwai mahaukaci, idan Allah ya danno muku hau, a 80 mahaukacin 70 yake ɗauka. Su ku yan gidan a bar muku hau 10, ran da baya nan hau ɗin dukanku zai fada. Shi dama mahaukaci ne, hau ɗin ma ya zo ya san hauka. Yi mana,